Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Baffa ba tare da ya ƙara cewa uffam ba ya fara nannaɗe malum-malum ɗinsa yana faɗin wallahi yunwa nake ji. Maza Inno zo ki zuba min wannan ɗin nan in sha in kwanta. Ba musu ta nufo dining ɗin don cika umarninsa. Binafa tashi ta yi ta nufi bedroom ɗinta don ta sakar ma kanta showa. Ahmad kallon Hajiya Hadiza ya yi matar Alhaji Mansur ya ce anty don Allah kar ki ɗaga hankalinki a kan wannan bikin. Ki ta addu'a Allah ya sa wannan auren alkhairi ne da ku gabaki ɗaya. In kuma babu alkhairi a cikinsa to Allah ya wargaza lamarin da gaggawa. Numfashi ta sauke ta ce na ji Ahmad, amma ni tsorona kar Alhaji ya ƙara auren nan ya ƙara matse hannun shi. Kai kanka ka san kawunka yana da maƙo sosai. Yanzun yaya yake ba mu bare kuma ya ƙaro aure. Lumshe idanuwansa ya ce kar ki damu ki ta yawaita addu'a komai zai zo miki da sauƙi bi'iznillahi. Murmushi ta ce na gode da kulawarka a gare ni. Cikin zolaya ta ce wai Ahmad yaushe za ka kawo min tawa surukar? So kake sai ka tsofe za ka yi aure? Murmushin gefen baki ya miƙe ya ce anty ni zan wuce so nake na isa Adamawa a yau. Dama gunki na zo domin kuwa kawu ma bai san na zo ba. Miƙewa ta yi ta ce Allah ya kiyaye hanya ya kai ka lafiya ka gaishe min da Umman Sadiq ɗin. Ka ce ina gaisuwa. Hannunsa ya saka a aljihu ba tare da ya ce komai ba. Ba tare da ya ƙirga ko nawa ba ne ya zaro ‘yan dubu-dubu ya dire mata ya ce ga shi a siya ma yara chocolate. Hajiya Hadiza ta ce Ahmad ba ka gajiya an gode Allah ya saka da alkhairi ya sa ka fi haka ya ba ka zuri'a ta gari da mace kamila. Can ƙasan maƙoshinsa ya amsa da amin tare da fitowa harabar cikin gidan. Husna cikin sauri ta fito daga ɗakinta ta kalli Hajiya Hadiza ta ce Umma ina ya Ahmad ɗin? Hajiya Hadiza ta ce zaman jiranki zai ta yi tun da ya zo kika ƙule a ɗaki kina ta faman kwalliya sai yanzu za ki fito ga shi can zai tafi. Bata bari ta ƙarasa ba ta nufi hanyar fita waje gudu-gudu sauri-sauri. Ganin zai shiga motar ta ɗan ƙwala mai kira ta ce ya Ahmad. Cak Ahmad ya tsaya ya san ko ba a faɗa masa ba Husna ce. Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ba har ta ƙaraso inda yake cike da shagwaɓa ta ce ya Ahmad shi ne za ka tafi ba ka neme ni ba? Gyara tsayuwarsa ya yi ya zuba mata mayatattun idanuwansa mai matuƙar hargitsa ta. Cike da muryar miskilanci haɗe da daddaɗan muryarsa ya ce faɗi abin da ya kawo ki. In ina ta fara ganin ya zuba mata idanuwansa masu kashe mata jiki. Sadda kanta ƙasa ta yi yayin da ruwan hawaye ya fara zuba daga fuskarta. Muryarta na rawa ta ce babu komai, dama zan ce ne ka gaishe min da Hajiya da Sabuwa. Juyawa ta yi za ta tafi cikin sanyin muryarsa ya ce Husna, wai me yasa ba kya jin magana ne? Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Kallon ta ya yi da kyau kanta still yana ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Hurar da iska ya yi ya ce ki shiga gida. Ina sauri ne yau zan koma Adamawa. Ba musu ta juya ta tafi zuciyarta cunkushe da damuwa. Ta rasa yadda za ta yi da ranta. Soyayyar Ahmad tana neman illata ta a rayuwa. Ga shi yana mata kamar bai san me take nufi ba. Share hawayen fuskarta ta yi ta shiga ɗaki. Direct bedroom ɗinta ta nufa ta ji mahaifiyarta na ƙwala mata kira tana faɗin Husna zo nan. Ba musu ta nufi inda mahaifiyarta take zaune ta zauna a ƙasa. Ta sadda kai ta ce Umma ga ni. Hajiya Hadiza sauke numfashi ta yi ta ce Husna yaushe za ki daina ma Ahmad kuka a rayuwarki? Me yasa ba za ki yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau ba? Me yasa ba za ki cire shi a ranki ki yi rayuwarki kamar kowa ba? Ki tsaya da hankalinki waje ɗaya ki yi karatun ta nutsu. Domin kuwa babu soyayyarki a zuciyar Ahmad. Tashi ta yi tamkar mara laka a jiki ba tare da ta ce uffam ba ta nufi bedroom ɗinta. Tana shiga ta kwanta a gado ta saki wani irin kuka mai ban tausayi tare da addu'a a cikin zuciyarta Allah ya yaye mata soyayyar Ahmad a cikin zuciyarta. Tashi ta yi don ɗauro alwala. Binafa fitowa ta yi daga ɗakinta tana sauri-sauri. Ganin mahaifiyarta tana cin abinci ta ɗauki spoon ta kai bakinta tana faɗin, Inno bari na leƙa banki zan ciro wasu kuɗi.
Sauri nake, na san akwai layi ba kaɗan ba. Spoon uku ta yi ta nufi hanyar waje. Ta ɗan ɗaga murya tana cewa, "Inno, sai na dawo." Fita ta yi ba tare da ta jira abin da za ta ce ba, tana fita ta samu mai keke napep ta hau. Ta faɗa masa inda zai kai ta. Suna isowa bank ɗin ta ga uban layi. Tsaki ta ja tana tunani ta ya za ta cire kuɗinta. Ganin cunkoson wurin ya yi yawa. Ta samu wata bishiya ta zauna tana jiran layin ya ragu. Wayarta ta ɗauko ƙirar iPhone tana latsawa. Hankalinta gabaki ɗaya yana kan wayar. Murmushi shimfiɗe a kan fuskarta, ga dukkan alamu tana jin daɗin chatting ɗin da take. Tun da ya taho hankalin shi yana kanta, ganin ta zauna tana latsa wayar, amma bai ga fuskar ko wace ce ba. Ganin sun yi nesa da juna, motar shi yake ja hankali kwance, yayin da idanuwansa sun gaza daina kallo ko wace ce. Ganin kamar ya san mai fuskar ya sa ya fara tafiya a hankali har ya zo inda take. Tsayawa ya a gefen titi yana so ya ga ko wace ce. Kamar an ce ma Binafa ta ɗauko. Kamar an ce wa Binafa ta ɗago, suka haɗa ido da Ahmad. Tana ganin shi gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ta rasa dalilin yin hakan. Sosai ta tsorata da ganin shi a gurin. Dakewa ta yi tana neman hanyar guduwa domin jikinta ya ba ta wannan ba da alkhairi ya zo ba. Tun da suka haɗa ido da ita ya kawar da kanshi gefe yana mamakin me ya kawo ta garin Kaduna. Idanunsa suna son ƙara kallonta tuni ya rufe. Tuni ya ruɗe yana mai da numfashi yana mamakin kamar da take. Kamar da take. Yana mamakin kamar ta ita ke damfarar mutane da dama. Ɗaga wayarsa ya yi yana neman wani police ɗin da ya sani a Kaduna. Juyawar da zai yi ya ƙara kallonta, ya neme ta ya rasa. A tsorace ya fito daga cikin motar ya fara neman ta yana faman waige-waige bai ganta ba. Katse kiran ya yi yana ƙara dubawa ko zai ganta, amma ina, babu ita babu alamunta. Jingina ya yi da jikin wani shago ganin ana kiransa, ɗaukar wayar ya yi tare da furzar da iska. Cikin sanyin murya ya ce, "Wani aiki na so ka yi min but ka bar shi kawai domin kuwa ban ga yarinyar ba. Wannan yarinyar da na turo muku da case ɗinta, ku saka ido da kyau domin tana cikin garin nan, ban san wanda za ta wanka ba nan gaba. Na neme ta na rasa sama ko ƙasa." Shiru ya yi yana jin mai na cikin wayar yake cewa. Lumshe ido ya yi ya buɗe su kamar an ce ya kalli wani gu. Ya ga tana ƙoƙarin shiga napep. Jikinta na tsuma, ga dukkan alamu tana wajen shagon da yake. Kuma ta ji duk abin da yake faɗa. Excuse ya ɗauka tare da katse kiran ya nufi motarsa don cin mata. Binafa kuwa ba ƙaramin tsorata ta yi da Ahmad ba, cikinta kuwa tuni ya birkice. Jikinta sai rawa yake tana faɗa wa mai napep. Tana gaya wa mai napep ɗin ya yi gudu. Waigawar da za ta yi ta hango motar Ahmad na bin su. Tuni cikinta ya yi wani ƙara, tsoro ya bayyana a fuskarta. Ganin in suka ci gaba da tafiya zai gano inda take ya sa ta ce wa mai napep ɗin, "Malam, ajiye ni a nan kawai." Kallonta ya cike da mamaki ya ce, "Hajiya, ba unguwar Rimi kika ce a kai ki ba?" Cikin in'ina Binafa ta ce, "I, i, ajiye ni a nan, zan je gidan ƙawata ne." Ba musu ya ajiye ta a gefen titi. Yana faɗin, "Za ki ci wahalar samun abin hawa a nan. Saboda GRA ne ana wuyar samu." "Hmm" kawai ta ce. Gabanta na daɗa tsananta faɗuwa. Ta ciro kuɗi ta bashi ta fito ta sauka ta fara waige-waigen inda za ta dosa. Ga shi ba garin ta sani ba. Ahmad kuwa tuni shi ma ya yi fakin motarsa yana kallon duk abin da ke faruwa tsakaninta da mai napep. Cike da tsoro ta ɗan waiga kaɗan ta hango motar Ahmad a fake a bayanta. Cikinta ba abin da yake sai ƙugi, ta tsaya ƙyam ta kasa tafiya. Gumi na sharto mata. Hankacif ɗinta ta zaro a cikin ‘yar purse ɗinta ta goge goshinta tana rufe idanuwanta. Gabanta na faɗuwa. Ta riga da ta saddaƙar yau dubunta ce ta cika. Sai yanzu ta gane wane ne, tabbas wannan ne Commissioner of Police ɗin da Professor Sanusi ya taɓa nuna matar shi a wayarsa. Da ƙyar ta haɗiye wani yawu mai ɗacin gaske, shahada ta yi ta fara tafiya a ƙasa ba tare da ta ƙara waiwayarsa ba. Ahmad murmushin gefen baki ya ganin za ta raina masa wayo. Motar shi ya tayar ya sha gabanta, fuskarsa babu alamun fara'a. Ya fito ya tsaya a gabanta. Binafa ganin shi ta yi gabanta ya sa zuciyarta bugawa tamkar za ta faɗo. Dakewa ta yi ta raɓa ta gaban shi za ta wuce, ya ce, "Malama Binta Binafa." Tsayawa cak ta yi, zuciyarta kamar za ta fito ƙasa. Ƙarfin hali ta tattaro dukkan jarumtarta ta saka ta maida fuskarta silent ta ce kamar ba ita ba. Juya idanuwanta ta yi ta rausayar da kanta, cikin muryarta mai daɗin gaske ta ce, "Ranka ya daɗe.
Lafiya? Na ga kana ta bibiyata kuma na ji ka kira ni da wani suna na daban. Ahmad tsayawa cak yayi yana kallon ta duk da ya hango tsoro ƙarara a tattare da ita. Amma lafazinta ya ba shi mamaki. Basarwa ya ƙirƙiro fara'a ya ɗaura a fuskarsa ya ce, yanzu kuma wa za a damfara da aka yo garin Kaduna, garin gwamna? Ba ta san lokacin da ta ƙware da saliva ɗinta ba jin furucinsa. Tari take so sosai, tari take yi sosai, ta juya mai baya tana jin ya lafa ta waigo tana kallon shi. Idanuwanta sun ɗan yi ja saboda tarin da ta yi. Ahmad yana jingine da motarsa ya haɗe hannayensa yana jifanta da murmushi. Binafa kallon shi tai suka haɗa ido ta yi saurin kawar da nata idon don ba za ta iya ci gaba da kallonsa ba. Haɗa hannayen da ta yi guri guda alamun ban haƙuri ta ce, na roƙe ka, ka rufa min asiri ka bari na tafi. Kar ka haɗa ni da police, please. Ta faɗa hawaye na gangarowa saman kuncinta. Ba ta damu da ta goge ba, ta ce, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri. Na yi maka alƙawarin zan maida da Professor Sunusi kuɗinsa, wallahi ka yarda da ni. Murmushi Ahmad ya ba tare da ya ce mata komai ba, ya ɗauki wayar shi don yin kira. Binafa ganin tabbas da gaske kiran police zai yi su tafi da ita, ya sa ta ƙarfin halin faɗin, dakata, ba sai ka kira min hukuma ba, mu je kawai can. Ba tare da ta jira abin da zai faɗa mata ba ta zagaya ta buɗe motarsa ta shiga ta zauna. Bin ta yi da idanu ba tare da ya furta komai ba ya shiga ya tayar ya kama hanyar headquarter. Hankalinta na ga wayarta ta ci gaba da chatting sai ka rantse babu abin da ke damunta. Alhalin tsoro ne fal cikin ranta. Ahmad ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ki tsaida wayar naka ko ki kashe ki daina amfani da ita. Ɗagowa ta ta kalle shi ta ga hankalin shi na ga titi ta yi banza da shi. Ya buɗe baki zai yi magana kenan wayar shi ta fara ruri. Duba wayar yayi ya ga ba suna. Ganin yana tuƙi ya sa wayar a hands-free yana sauraron na cikin wayar. Muryar Alhaji Aminu ita ta doki kunnen Ahmad da Binafa. Binafa bata san lokacin da ta dafe ƙirjinta ba tana faɗin, na shiga uku. Wani kallon Ahmad ya jefe ta da shi bata san lokacin da ta yi gum da bakinta ba gabanta na tsananta faɗuwa. Muryar Alhaji Aminu ce ta katse musu hanzarinsu yana faɗin, ranka ya daɗe, shin har yanzu ba a ga shegiyar yarinyar nan ba ko? Me zai hana a yi tracking wayar da ta ɗauka tunda ina da komai na wayar? Shi ne zai taimaka mana wajen inda take, zai taimaka mana wajen sanin inda take cikin sauƙi. Cikin Binafa ne wani ƙugi har sai da Ahmad ya ji. Murmushi kawai ya ba tare da ya kalle ta ba ya maida hankalinsa ga wayarsa. Gyaran murya ya ce, Alhaji, ina so ka turo min da komai na wayar domin mu san inda take ɗin. Kuma insha Allahu za a yi nasarar hakan, yanzu dai kar ka ba kowa. Ka sako min shi a moto. Yarinya kuma kar ku damu domin na kusa kama ta insha Allahu. Binafa ba ta san lokacin da ta sauke da nauyin ajiyar zuciya ba tare da hamdala cikin ranta. Lumshe idanuwanta ta yi yayin da gabanta ya ci gaba da tsananta faɗuwa. Ta san in kowa yana barinta Alhaji Aminu ba zai taɓa ƙyale ta ba. Buɗe idon da za ta yi ta ga go-slow ga cunkoso a wajen. Kallon Ahmad ta yi ta ga hankalinsa na ga titin. Waigawar da za ta yi ta hango gidan wanka can nesa da su. Riƙe cikinta ta saki wata ‘yar ƙara kaɗan tana faɗin, wayyo cikina. Don Allah in ba damuwa zan shiga gidan wankan can. Ba tare da Ahmad ya kalle ta ba ya ce, me za ki yi a gidan? Turo mai baki gaba ta ce, me ake yi a gidan wanka? Ni don Allah ka bari na je na dawo. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ki yi maza kafin go-slow ɗin nan ya ragu kuma saura ki gudu. Ba ta tsaya ba shi amsa ba ta banko mai murfin motar tana sauri-sauri kamar gaske. Ahmad tun da ya ga ta fita ya yi murmushin gefen baki ya ce, guduwa za ki. Binafa kuwa tunda ta tabbatar Ahmad baya ganin ta, ta ɗauki waya ta kira Hamida ta mata kwatancen inda take don ta zo ta tafi da ita. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Hamida ta zo. Waige-waige Binafa ta fara yi ganin babu mai ganin ta ta yi wuf ta shiga cikin motar tana sauke numfashi. Hamida kallon ta ta ce, babe, daga ina haka na ganki a nan gurin alhalin baki san garin ba? Furzar da iska Binafa ta ce, ba za ki gane ba yanzu dai bi da mu ta cikin GRA kar mu bi titi zan baki labari. Ba musu Hamida ta kutsa ta cikin GRA tana mamakin me ya kawo Binafa wajen ita da bata san gari ba. Murmushi Ahmad ya ganin Binafa ta gudu ɗin da gaske, motarsa ya tayar ya nufa. Ya nufa hanyar Adamawa kar ya yi dare a hanya. Tun da Hamida ta zo ƙofar gidansu ba tare da Binafa ta jira gama fakin ba ta yi wuf ta sauka ta ce, za mu yi waya, thank you. Ba ta jira amsar ta ba ta shiga cikin gidansu.
Tana shiga ta zube a ƙasa. Tana shiga ta zube a tsakar ɗakin tana mai da numfashi. Kallonta Inno da Baffa ganin sun zuba mata idanuwa. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla ta ce, "Inno, mun shiga uku. Ashe 'yan sanda neman mu suke ruwa a jallo ba mu sani ba. Wallahi yau an kama ni guduwa ne." Gabaki ɗayansu sai da suka tsorata da kalaman Binafa, bare ma Inno. Akwai ta da tsoro. Baffa ne ya ƙarfin halin faɗin, "Ban fahimce ki ba, me ya faru?" Ba tare da ɓata lokaci ba ta kwashe komai ta faɗa musu, ta ɗaura da cewa, "Baffa, wallahi jaha-jaha ake nema na, ni na shiga uku." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Cikin kuka ta ce, "Wallahi Baffa suka kama ni ba za su yi min da sauƙi ba. Kuma kotu za a kai ni." Ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. Inno shiru ta hankalinta a tashe, Baffa ma haka. Baffa ne ya ƙarfin halin cewa, "Yanzu kin ga zaman Kaduna bai gan mu ba. Sai dai mu canza wata jiha ɗin." Inno ta ce, "Tabbas kuwa, yau kuwa za mu bar Kaduna ba sai gobe ba tunda har hukuma ta san kina cikin garin nan." Baffa ya ce, "Wani hanzari ba gudu ba. Yanzu Alhaji Mansur ɗin na haka za mu rabu da shi ba tare da mun ci sisinsa ba." Inno ta ce, "So kake a tafke ɗiyar da muka mallaka guda ɗaya tal a duniyar nan?" Baffa ya ce, "Amma fa kin ga yadda yake da tarin dukiya, kamata ya yi ko yaya ne mu yaga." Binafa tuni ta lula duniyar tunani ta zabga uban tagumi. Taɓa ta Inno ta ce, "Shawarar me kika yanke ɗiyar albarka?" Numfasawa ta ce, "Inno, kawai shawarar da na yanke zan kira shi anjima in ce akwai wani harƙalla da za mu yi da wasu maƙudan kuɗi idan zai zuba hannun jari. In ka sa miliyan 1 za ka samu miliyan 3. Ina ganin wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za mu karɓi kuɗaɗensa ta cikin sauƙi tunda na ga ɗan son banza ne." Sosai Baffa ya farin ciki mara misaltuwa ganin an samu maslaha cikin sauƙi. Inno ma ta gamsu da bayaninta. Tashi Binafa ta yi duk da babu kuzari a jikinta ta nufi bedroom ɗinta don yin wanka. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.